Mahaɗin Rayuwata, babi na 17. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin na karatun littattafai na Hausa, wanda muke ci gaba da karanta littafin nan mai suna Mahaɗin Rayuwata, littafin marubuciya Fatima Sunusi Rabi'u. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin. Suna fitowa kai tsaye cikin gidan suka nufa. Ummi fitowar ta kenan daga bedroom ta idar da sallah sosai gaban ta ya faɗi da ta gansu, ta dai saki fuskar ta tace maraba. Zaunawa suka yi aka gaisa. Baba ya ce Allah ya yi su Amira sun kammala jarabawar su ko? Ta ce ƙwarai kuwa. Ya ce to alhamdulillah, abin da ya sa ba mu zo ɗaukar ta ba kenan saboda ta kammala jarabawar ta, sannan na san kina sane da dai Amira da mijinta ko? Nan ma ta ce ina sane. Ya ce to madalla. Ki ji jiki a sanyaye Ummi ta kawo musu ruwa da lemu, ko kallon sa ba su yi ba ta nufi bedroom ɗin su Amira, sai dai kwance kawai ta iska Sayyada kaɗai bisa gado babu Amira. Bathroom ta leƙa, nan ma bata ganin ta ba. Ƙirjinta ya buga da ƙarfi, mai hakan yake nufi? Sosai ta shiga ruɗani. Hannu ta sa ta fara tashin Sayyada, amma ko motsawa ta ƙi, da alama bacci ne mai nauyi take. Da sauri da ƙarfi take bugunta tana kiran sunanta, Sayyada, Sayyada. Cikin mayan barci ta ce Ummi ki bar ni bacci nake ji. Da sauri Ummi ta fita daidai shigowar Abba a ruɗe, shi ko lura ma bai yi da su Baba ba. Ya ce Sakina yanzu aka kira ni ta wayar Sadat cewa ya sami haɗari akan hanyarsa ta zuwa filin jirgi saboda gudun da ya wuce ƙa'ida da yake yi, kuma tare suke da Amira. Ai dukansu a ruɗe suke kallon sa. Baba ya ce to ina za su shi da Amira tana matar wani? Cikin nadama Abu ya ce wallahi ko Sakina bata sani ba, ni kawai Sadat ya sanarwa zai gudu da Amira, amma ban san da aure a kanta ba, na zaci ya sake ta mijin. Almansur da ko motsi ya kasa, sai kuma can ya miƙe kamar an tsikare sai ya ce suna wani asibiti ne? Abu ya ce ku zo mu je. Tare duka suka fita zuwa asibitin. Abin ya zo da sauƙi sosai domin mota da mota ne suka bugu. Amira ma babu abin da ya same ta saboda tana baya tana barci. Sadat ne ma ya ɗan bugu kuma abin da sauƙi, sai dai sun ce an yi amfani da wani maganin barci mai ƙarfi ne akan Amira, shine yasa bata farko ba, amma da maganin ya daina aiki a jikinta za ta dawo hayyacinta. Kwanan su biyu a Abuja, zuwa lokacin tuni Amira ta dawo hayyacinta. Shi kansa Sadat ya ji sauƙi sosai, yake kuka yana roƙonsa su yafe masa, ya yi nadama. Wallahi ƙaunar da yake wa Amira ce ta jawo haka, amma ya haƙura da ita har abada. Sosai jikin Abu da Ummi ya yi sanyi, duka suka ce sun yafe masa har da Amira. Ummi da Abu ma suka roƙe su gafara, suka ce babu komai. A ranar suka tafi, ita ma Sayyida tuni ta dawo hayyacinta. Sun yi kuka rabuwa da juna sosai. Sannan aka sanar da Sadat a duk lokacin da ya shirya ya zo ya ɗauki matarsa Fa'iza, idan ma baya son ta kar ya ji komai ya kawo takardar sakinta. Kansa na ƙasa ya ce insha Allahu zai zo ya ɗauke ta da zarar ya fara aiki. Nan suka yi sallama suna ɗaga wa juna hannu, musamman Amira da Sayyada. Sun isa Kaduna lafiya har a ƙofar gidansu Amirar Almansur ya yi fakin. Su Baba suka fita, Amira za ta fito, Baba ya ce ina kuma zaki? Koma ki wa mijinki Amira, Allah ya miki albarka. Sosai hawaye suka fara zubo mata, ta zauna jiki a sanye tana kallon su har suka shiga gida. Ta fashe da kuka sosai. Almansur ya juyo da ita suna kallon juna sosai gaban ta ya faɗi. Cikin sweet muryarsa ya ce Amira. Kallonsa ta yi da sauri, sai kuma ta sadda kanta ƙasa tana hawaye. Hannayenta ya riƙe da sauri ta fara ƙiriniyar ƙwacewa, ta ce cikin kuka ni ka sake ni bayan ka manta da ni baka nema na. Sai kuma ta saki kuka cikin azama ya matso kusa da ita tare jawo ta jikinsa. Ƙirjinta ya buga ta fara ture shi. Ni bana so. Ya ce to na ji Amira, ko da ban neme ki ba amma kina cikin zuciyata, kowanne bugun numfashi na tare da tunaninki yake zuwa. A hankali ta ɗago kanta da ke saman ƙirjinsa ta ce me yasa baka je Abuja wajena ba tunda Na san ka san ina can. Murmushi yayi, na je fa sosai ban gane gidan ba ne. Cikin shagwaɓa tana bugun ƙirjinta ta ce, ni dai ban yarda ba, me yasa baka tambayi anti ba? Ya ce, mantuwar da na yi kenan. Turo baki gaba ta yi, bata ce komai ba. Komawa yi mazaunin direba yana mata wani irin kallo. Da sauri ta mayar da kanta ƙasa. Ya ja motar suka bar layin, sai da ya biya ya saya musu kaza da fresh milk sannan suka wuce har suka isa gidan. Kan Amira yana ƙasa, sai dai yana yin fakin ta ji gabanta ya buga da ƙarfi ƙasa. Kasa fitowa ta yi. Bayan ya buɗe mata murfin ya ce, Amira, ki fito mana, mun iso. Jikinta a mugun sanye ta fito, kama hannunta ya yi bayan ya ɗauki ledar kazar suka nufi babban falon gidan. Rahina tana zaune a falon ita da wasu masu aiki, Baba Mayar da Habi, sai Wiya da ke kan kujera kusa da ita cikin wata muguwar shiga tana danna waya ko a jikinta irin masifar da Rahina ke wasu kakarta. Baba Mairo kuwa kanta ƙasa tana hawaye tana satar kallon jikarta ta. Daidai nan suka shigo. Ganin Almansur tare da Amira ya sa Rahina saurin miƙewa. Cike da mamaki da rikicewa kaɗan ta ce, Almansur, wace ce wannan kuma? Me zan gani haka? Dan murmushi ya yi tare da cewa, abin da kika gani. Sosai ƙirjinta ya buga, shi kuwa kama hannun Amira ya yi suka yi sama. Bin sa ta yi da kallo tare da ƙwalalo idanuwa, baki sakin baki da hanci. Da sauri kuma ta bi bayan su, kasancewar duka idan kana son zuwa fat ɗin Amira ko na Rahina dole sai ka shigo babban falon sannan ka bi wata hanya har mai tsawo, nan ne za ta sada ka da fat ɗin Rahina da na Amira waɗanda ke kallon juna. Shi kuwa mai gidan saman nasa yana sama a cikin Shi kuma mai gidan daman nasa yana sama a cikin falon saman ne nasa inda ya nufa da Amira a falon saman ta tarar da su. Ta ci birki gabansu ta tsaya cikin masifa ta ce, wai Almansur, me kake nufi? Kar ka mance ni ce uwar gida, wallahi idan ka mata abin da ni ka kasa min sai mun yi shari'a da kai. Sai kuma ta yi wani murmushi ta ce, ko da yake na manta mata maza nake zaune da shi, ba cikakken namiji ba ne. Wani murmushin mugunta ya ce, na ji duk abin da kika ce kuma na yarda, lokaci ne kawai zai nuna gaskiyar maganar da muke yi ni da ke. Kallonsa take ko kiftawa babu zuwa can ta ce, da ni kake zancen? Wallahi duk wani tanadi da muradin da kake da shi a rai sai na rusa sa, baka isa ba wallahi, kayi kaɗan. Daga mata hannu ya ce, tunda muke da ke mun taɓa magana mai nisa hakan, to wallahi ki kama kanki kafin na shuka miki rashin mutunci da zaki yi mamaki. Tsaki ta ja tare da barin gurin. Kallon Amira ta yi wacce jikinta sosai yayi sanyi, hawaye kawai take zubarwa, cike da mamakin wannan irin mata ta Almansur da zaman da suke sosai. Ta ji tashin hankali da tsoro mai tsanani, gefe guda kuma da tausayin masoyin nata. Kusa da ita ya zauna tare da kama hannunta ya ce, Amira, me zaki ci? Kasa magana ta yi tana kallon sa da zub da hawaye. Ya sa hannu yana share mata hawayen da ke kwarara a fuskar ta ya ce, please ki yi shiru Amira. Kama hannunsa ta yi wanda ya ɗaura a fuskar ta yana share mata hawaye ta ce, Almansur, haƙiƙa kana cikin jarabawar rayuwa, amma ka yi haƙuri, ni zan zamo mai share maka hawaye. Da sauri ya ƙanƙame hannunta cikin alamar zolaya da son ta yi dariya ya ce, da gaske Amira ta, ke za ki kasance mai share min hawaye? Bata san lokacin da dariya ta suɓuce mata ba saboda salon yadda ya yi maganar. Ta ce tana turo baki, i mana. Dawo ta yi ya rungume jikinsa ya ce, Amira, ina son ki. A hankali ta ce, ni ma ina son ka. Ƙara ƙanƙame ta yi yana jin wani irin sabon yanayi a jikinsa. Lokaci guda ya janyo fuskarsa saitin kunnenta ya ce, Amira, cikin wata kasalalliyar murya. Sosai jikinta ya fara rawa, musamman da ta ji bakinsa a kunnenta yana lasa tare da fesa mata numfashi. Cikin rawar murya ta ce, ni dai ka bari, bana so. Ɗago idanuwansa yayi waɗanda suka rune tuni kamar jan gauta ya ce, ni dai ka bari. Yayi maganar salonta Yadda ta yi dariya ta yi tana bugun ƙirjinsa cikin shagwaɓa tana cewa, "Ka ganka ko?" Ya ce, "Ko dai kin ganki ko?" Ya tashi da sauri ta bi bayansa zuwa bedroom, shi kuma ya ruga. Haka suka yi ta zagaye bedroom ɗin. Daga ƙarshe suka faɗa saman bed yana mata cakulkuli sosai take dariya tana niyyar siƙewa. Ya rabu da ita tare da mirginowa ta samanta, ita tana ƙasa. Ya haɗa fuskar su, goshinta da nasa, hancinta da nasa, bakinsa da nashi. A hankali ya ce, "Amira." Ta ce, "Na'am Almansur." Da sauri ya tashi zaune ya ce, "No, ya dace ki canza min suna." Ta ce, "Tuni sunanka yake a canje, Nurul Qalbi, wato hasken zuciyata." Cakumo ta yi da sauri ya ce, "Wow, nice name. Ke kuma Nurul Hayat, hasken rayuwata." Ta ce, "Wow, naka ya fi nawa daɗi." Ya ce, "To, daga yau sunana hasken rayuwarki, ke kuma hasken rayuwata." Ta ce, "Yes, yayi." Jin ana kiran sallah ya sa ya tashi tare da kama hannunta ya ce, "Zo ki ga part ɗinki." Haka ta bi su a baya yana riƙe da hannunta. Falon ƙasa suka sako sannan suka wuce part ɗinta. "Wow," Amira ta ce lokacin da suka shiga. Ta ce, "Gaskiya yayi kyau sosai." Ya ce, "Zan je masallaci, ke ma ki yi sallah, ina zuwa." Fita yi sai gashi ya kawo mata kazar da ya siyo ɗazun. Ya ce, "Gashi nan, ko za ki ci? Bari na je masallaci." Bayan fitarsa bedroom ɗinta ta shiga tana sakin ajiyar zuciya. Komai ya yi mata kyau, har hawaye ta yi saboda farin ciki. Bathroom ta faɗa ta yi wanka tare da ɗauro alwala. Ta zo ta saka wata doguwar riga ta fara sallah. Sannan ta zauna saman mirror ta yi shafe-shafenta, ta sa su humurori da turaruka. Sannan ta ɗauko rigar baccinta ta saka tare da sa babban hijabinta ta kwanta saman bed ta ƙudindine. Bayan ta ja bargonta nan fa ta ji barci ya fara tafiya da ita. A ɓangaren Rahina kuwa, tun bayan fitowarta daman Badiya ta kira ta ta sanar mata duk abin da ke faruwa. Cikin kuka ta ce, "Wallahi Badiya, ba zan iya zama da yarinyar nan a matsayin kishiya ba. Ki taimaka ki tausaya min, ki je gurin bokan nan yanzu ki sanar masa abin da yake faruwa." Badiya ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Rahina, zuwa gobe sai mu je, kin ga yamma ta yi yanzu." Cikin kuka da ƙarfi ta ce, "Badiya, ki taimaka min, wallahi idan Almansur ya kusanci yarinyar nan mutuwa zan yi, ba zan iya kwasar wannan haushin ba, ki taimaka min." Ajiyar zuciya Badiya ta yi ta ce, "To na ji, maganar kuɗi fa?" Ta ce, "Ko nawa ne ki biya, ni zan ninka miki idan kin dawo." Ta ce, "To shikenan." Shiryawa ta yi za ta fita sai jin sallamar Momi. Asibi ta yi, daman zaman kanta Badiya take, ta bar gidansu ko da yake daman iyayenta sun rasu, shine take zaman kanta a gidan karuwai. Sosai ta yi mamakin ganin Momi, gabanta sai bugawa yake. Momi ta yi wani murmushi ta ce, "Badiya kenan, na san kin yi mamakin ganina a wajenki ko?" Ta yi ta ƙi cire tsoro. "To ki cire tsoro da mamaki, idan ba damuwa ki bani guri na zauna." Gabanta na bugawa ta ce, "To ki zauna." Zaunawa Momi ta yi tana ƙarewa ƙaramin ɗakin nata kallo. Ta yi murmushi ta ce, "Ɗakin ki kenan Badiya, duk tarayyar taki da Rahina. Na yi mamakin ganin babu wani abin tsiya da ta tsinana miki a ɗakin naki. Haka ɗakin naki yake?" Badiya ta yi zuru-zuru tana maimaita maganganun Momi a zuciyarta. Tabbas kuma haka ne. A ce daɗewar da suka yi da Rahina bata tsinana mata wani abin a zo a gani ba, sai dai ita ta yi ta amfana da ita bayan irin maƙudan kuɗin da ta san Rahina ta tara. Momi ta sake wani murmushi ta ce, "Badiya, haɗin kanki kawai nake so da kuma bani sirrikan Rahina da duk wani abu da ta sa a gaba take tanadi. Hakan kawai idan kika min zai sa na baki maƙudan kuɗin da baki taɓa tsammani ba. Zan kare ki daga dukkan wata barazana ta Rahina. Kin san komai nata, zaki iya mata tutiya da wannan ko da ta gane kice zaki tona mata asiri, balle ma ba za ta gane ba. Zaki ci gaba da hulɗarki da ita kamar baya, sai dai ki toshe duk wata hanya da kike ganin za ta bi domin cikar burinta a kaina, akan Almansur da kuma Amira." Jakar ta ciro ta zage zub, ta ciro wasu maƙudan kuɗi bandir 5 na 100,000 ta ce, "Ga wannan, ba wai na biya ki ba ne, a'a, Wannan kawai na baki kyauta ne. Hannu na rawa Badiya ta amsa ta ce, na gode Momi, sannan duk wani abu da kike so zan miki kuma ina bayan ki. Yanzu haka Rahina ta aike ni ne wajen bokanta akan Amira. Murmushin mugunta ta sa da samun nasara Momi ta yi ta ce, na gode da goyon bayan da kika bani, sannan zaki sha mamaki, na shirya baki duk abin da kike so. Har ƙasa Badiya ta duka tana murmushi tare suka fita da Momi. Rahina kuwa ta kasa zaune ta kasa tsaye, sai Safa da Marwa take a falon ta. Badiya kawai take jiran kiranta, amma shiru har aka kira magariba. Wayar ta ɗaga ta kira ta, sai dai aka sanar da ita wayar a kashe take. Tsaki ta ja yafi a ƙirga. Haka ta yi ta kiranta amma wayar a kashe take har lokacin faɗawa ta yi saman kujera tare da dafa kanta, hawaye na zubar mata ta ce, Badiya, me yasa kika kashe wayarki bayan kin san zan kira ki? Take ta dafa kanta ta fashe da wani kuka na tsantsar takaici da damuwa. Da sauri kuma ta tashi ta share hawayenta ta fito zuwa babban falon daidai dawowar Almansar daga masallaci. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.